Shirin Gaishe Ku Mazaje shiri ne da yake shiga birni da ƙauyuka, wani lokacin a baya yakan bi mafarauta cikin dokar daji ya tattauna da su. To a cikin shirin namu na yau za a ji mu a ƙaramar hukumar Minjibir, gidan Dawa Ali, wato tare da Wadalliya mai kiɗan gangi. Za a ji tattaunawa da muka yi da shi, za kuma a ji salon yadda yake buga wannan gangi. Shiri ne da hukumar gidan rediyon jihar Kano ta sahale domin bunƙasa al'adun Hausa da kuma raya al'adun Malam Bahaushe. Mai kula da shirin shugaban sashen shirye-shirye Nuhu Gudaji. Ina fatan mai sauraro zai bani aron lokacinsa kusan sa'a guda domin ya ji yadda wannan shiri zai kasance. Kuma muna fatan mai sauraro zai min afuwa duba da yanayin muryar tawa da yadda aka saba jin ta ba kamar haka ba saboda yanayin mura. Kuma muna fatan an gudanar da ibadun azumin watan Ramadana lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu, da fatan an yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana ta baɗin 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 baɗaɗa. A yau mun dawo cikin shirin namu gadan-gadan, wanda a ranar sallah ne muka gudanar da shiri na musamman tare da Shagari ɗan gidan Adahama jikan daga jiran kiɗa ɗan Musa, wanda muka kasance da shi kusan sa'a 2 muna gabatar da shi tun daga ƙarfe 11 dare zuwa ƙarfe 1 dare. Mafarauta daban-daban da ke cikin birni da wajen birni sun zo, kuma da fatan an koma gida lafiya. Wato akwai saƙo da muka karɓa daga iyalan Malam Albusari Ibrahim Garin Malam da na Alhaji Hussein Usman Rigabza da ke Garin Malam, wanda za a gudanar da ɗaurin auren Inuwa Albusari Ɗanlami Dawa kenan, wanda magajin Shagari ne mai kiɗan bishi, kuma Dawa Ɗanlami ya shigo cikin wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje. Ba zafi ba rana ba damuna, in dai muka bashi katin gayyata zai zo da tawagarsa a yi kiɗa lafiya a gama lafiya. Ga kuma shi ma lokacinsa ya yi da murama masa da halaccin da ya mana ta cikin wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje, wanda zai angwance da zankaɗaɗɗiyar amaryarsa wato Zainab Hussaini, ita ma kuma Zidawa, wanda za a yi a ranar 20 ga watan Afrilun shekara 2024 da ƙarfe 2:30 na rana, gidan Alhaji Hussaini Ƙofar Gabas Garin Malam. Allah ya bada ikon zuwa, amin. Kamar yadda wannan saƙo ya zo ta hannun Shagari ɗan gidan marigayi Adahama da kuma maroƙin Shagari Usaini Nefa, ba su ɗauke wa kowa ba, da mafarauta da masu sha'awar farauta, ga wanda Allah ya ba ikon zuwa. Muna fatan Dawa Ɗanlami za a yi taro lafiya a gama lafiya. To ni ma dai mai gayya ne. Eh, ni ma mai gayya ne Dawa Ɗanlami. Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Sai a biyo mu a ji yadda wannan shiri zai kasance.
To masu sauraron wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje da muke nan yankin Minjibir, kamar yadda kuka ji shimfiɗa a cikin wannan shiri da Gaishe Ku Mazaje, kuma kun fara jin taken wannan kiɗa na farin gangi na Wadalliya, inda za mu tattauna da shi. Za mu so mu ji cikakken sunanka.
Wada nake mai gangi, ƙasar Minjibir, Kashuruwa.
Na'am.
Yawwa, mu ma wannan zuwa da kai muna farin ciki da zuwanka. Nan wannan zuwa da kake gunmu muna jin daɗi. Don mu taɓa haɗuwa da kai ba sai yau, ko ba gaskiya ba. To shine wannan zuwan da kai ni kaina na ji daɗi, saboda akwai mutanen da suke cewa sulhu ƙarya ne. Kuma tun da kai ka zo, kai ne uban sulhu, tun da ku ne manya a sulhun nan, ko ba haka ba ne? Amma kuma tun da ka zo nan muna so kowa ya zo a biya ya magana. Gurgudan Ali na Minjibir ya kira mu mu ci arziki, babba arziki a mazauninsa. Kuma mu ɗin da muke wannan sana'a, duk mai sana'a da ka gani irin tawa baya so ya zo gun sana'arsa wani abu ya faru. Mun fi so yadda muka zo lafiya, kowa ya je gidansa lafiya.
Kuma ka kai kimanin shekara nawa kana buga wannan farin gangi?
Eh, gaskiya na ɗan daɗe, amma ba zan iya kamanta ma yadda ne na yi ba. Amma da farin ganga muke kaɗa. Da ni da ubangida na Sarki Tare, Allah ya mai rasuwa. Shine yanzu kuma ni Allah ya ban wannan jagoranci nake yi. Kuma tunda muka fara muna yi lafiya, mu tashi lafiya.
Ka idan na fahimce ka, ka manta iya shekarun da kai ka fara wannan kiɗa. To amma lokacin a baya kenan ka zo ka tarar da lokacin da ake faɗan zube ban ƙwarya, wato ƙasirin makatulan?
Ƙwarai na taras.
Don lokacin da ake wannan faɗa ba fara ba baka, muna yin a gama, muna yin a brigade gwagwarwa, wata ƙungiya da ake cewa Amana. To gaskiya ta wakana, su ne ainihin watsa mu a duniya haka muna aiki gayya. Har ta zo ƙauye mu ne muke duk a nan ƙauyen da ka sani, in dai a ƙasar Minjibir ne, mu ne masu aikin gayya a ƙasar Minjibir. Ko gobe aka kira wajen aikin gayya muna zuwa.
To taron mafarauta fa, kamar yadda na zo nan shi ma kuna.
Yauwa, to mu da ake yara ne mu kai manya ba, muna ƙanƙanin su masu bishi wannan lawan eskila. Ko lawan ka tabba, yauwa, ko Shagari ya san ni. Amma wajen biki irin wannan in ba a nan ƙauye ba, kamar a cikin birni ba kiran mu ake ba.
To ai kamar yadda rediyo take sawa makaɗi ya yi suna, kai ma kamar yadda wannan shiri yan a yau shine karonmu na farko da muka fara tattaunawa da kai. Wannan kiɗa da kake yi ka faɗa ka fara shi tun ana ƙatilan maƙatulan.
Ƙwarai.
Kaga aƙalla shi kansa sulhun mafarauta aƙalla yanzu ana da shekara 27 baya.
Ƙwarai.
Tun lokacin marigayi Sarki Ado da su marigayi Ɗan Asabe Dogari
Ƙwarai. Dogari bawan sarki.
Da sauran jagorori mafarauta irin su Ɗan Asaben Dodo, su Bature
Sarkin noma, Allah ji kansa.
da sauransu dai daban-daban
Su Malam Hadi. Ƙwarai.
Da suka ba da gudunmawa wajen tabbatar da zaman lafiya. To ya kake ganin wannan sulhu da aka yi?
Mu sulhun nan mun fi kowa jin daɗin wannan sulhu da aka yi.
Na.
Saboda wannan sulhu da aka yi mana, aka yi iyayen gidanmu mafarauta, mun ji daɗin wannan sulhu da aka yi. Saboda duk inda muka je za a yi wasa, a tayi lafiya, kowa ina murna da wannan abu da aka yi. To shine mu ma muke so dan Allah dan Annabi mu goya baya iyayen gidanmu su riƙa ba mu haɗin kai. In dai ana irin wannan ana tayi lafiya, kowa ina sha'awa. Ina sha'awar nan sana'a ta mu, abin da ake gudu daman wannan tana da aiki. Amma yanzu kuma ba fitina yanzu.
Na'am, kuma ka ji daɗi yau gashi gidan rediyo yana tattaunawa da kai a cikin wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje.
Gaishe kuma mazaje. Ƙwarai.
To yaya yanayin salon waƙar ka take ne?
Eh, ni ba na waƙa, amma in dai kiɗa ne
Duk wani take kana yi?
Ina yi. In duk in dai na kaɗa gangin nan, in dai mutum mafarauci ne, iyakaci daga nan gama iya dai iyariyar nan, in ina taɓa gangin nan an san nawa ne. Na
Wato idan na fahimce ka, kai baka waƙa, mai waƙar daban.
Eh, mai waƙar daban, gashi nan ya ruro.
Ga masu buga kanzagi da masu buga duma.
Ƙwarai.
Kuma ku babu salon busa ƙaho ko kuma a'a sarewa da zan ji yawanci masu irin kiɗan ku suna busa sarewa ko ƙaho?
Eh, mu ba mai ƙaho, amma in an jima nan Allah ya kawo su zaka ji sun zo in an gayyace su, amma in an gayyace su za su zo.
Amma a tawagar ku ba ƙaho.
Babu. Sai dai kiɗa kuɗin da muke. Sai dai mu roƙin ba ga hina ina duma ina roƙo.
Na'am. To amma a baya nakan ji a wannan shiri masu sauraro za ku ji ina yawan ambatan mutuwa da farinta take tafe.
Nuhu na kwarari. Baban Yanga, Allah ji kan musulmi.
Allah ya ji kansa. Kuma a da aka ce
Ke dogari, ke dogari bawan sarki.
A da aka ce idan aka wannan take na mutuwa da farinta take tafe akan mutu, amma yanzu tunda an daina zube ban ƙwarya, an daina faɗan ƙatulan maƙatulan, yanzu zaman lafiya ake yi.
Ƙwarai.
Ko masu sauraro za su ji yaya wannan take yake yi?
To za a bari a taɓa maka kaɗan.
To ai sai a ɗan taɓa masu sauraro.
To.
Mutuwa da farin da take tafe. Mutuwa da farin ki kike tafe. Masu sauraro sun ji wannan take da a da aka yi shi, da na san gurin nan da tuni ya hautsi ne.
Haka yake.
Sai dai mu ce Allah ya ƙara mana zaman lafiya a ƙasar mu ta Najeriya da ta jihar mu ta Kano baki ɗaya.
Amu amu. Ƙwarai.
To yanzu duk wani mafarauci da yake da take, ka iya takensa.
Ƙwarai.
Ni dai ba zan zaɓi mafarauci ba, idan muka ce ka taɓo mana taken wane, kada a ce mun zaɓa.
Haka ne.
Mafarauta daban-daban kowa yana da irin takensa.
Ƙwarai.
To kai a matsayinka na makaɗin maza mai tunzura maza, kana da takenka ne?
Haka ne. Ni nawa kaina ina da shi.
Ya yake a baki? Kafin ka fara buga, eh.
A baki? Yawwa, mahasadanku duk sun ƙare hingin guda ɗaya takin gidan mu kenan.
Gidanku.
Eh.
To a gidan naku su ma makaɗa ne kenan ko kai ne kaɗai ka?
A'a. Ni wannan kiɗa da kaga ina yi wajen mai ba nono na sha wajen uwata, kakana shine yayi wannan. Gidanmu kuma bakan shiɓa. In dai kana jin bakan shiɓa shi na gada.
Na.
Baba kakana kuma limami ne.
Kuma kai ba kai farauta ba?
A ban ruwa ne ɗin farauta kai. Kwarai na yi farauta.
Har yanzu kana yi?
A yanzu dai da ike abin mu da ba ma higa mota mu tafi nesa, iyakacin mu dai nan arewa. Yawwa, muna yin farauta.
To ko wahala farauta ce ta sa ka ajiye farauta ka dawo dukan wannan gangi?
Daman can da ita ta gani. Da gangin nan ta sani. Kuma mafarauci, in dai mafarauci ne na nan area Minjibir, ya sani da wannan gangi.
Wato kun fi yin farauta arewa sai kuma ƙasar Nijar.
Yawwa, a nan muke farauta sosai. Amma kuma yanzu da abin ya tsamari, abin ya fi ƙarfi na ne.
Sai da kuɗi.
Yawwa, ka san hawan mota yanzu kuɗin ya yawa. Na ce na zara hannuna. Yanzu nan ma zuwa muka yi ba, yanzu kwanan masara nawa ake sayowa yanzu? Eh, wajen 1,000 ne ba da 800. Eh.
Yanzu da kwanan masara da kuma naman jeji wanne ka fi so?
Duka ina so.
A'a, sai dai ka zaɓi ɗaya.
A'a, duka ma ina so. Ko yanzu aka ban naman daji zan ci wallahi. A yanzu aka ban dan ci.
Kuma ko a soye yake za ka iya bambance wannan dabba ne?
Eh, to wannan sai manyan mafarauta. Sai manyan mafarauta kamar Alhaji Kare, kamar su ɗan Asaban Dodo, su Lifidi, su Malam Haji, zuwa ɗan Bature, zuwa Alhaji Kare na Kura.
Ƙira baban ƙwari.
Yawwa.
Ko Sani Gwani.
Yau ko Sani Gwani, Alhaji kan musulmi. Amma kaga wa'annan ni da su kamar ni da kai ban san su ba, amma ina cin arzikin su. Ko gobe inda shiga sabon gari aka ce dan wani kaza ne guri kaza, na san taken da zan buga musu. Na sani, na san taken ɗan Asaban wannan, na san ɗan Bature, na fage ma na sani.
Malam Hadi.
Eh, na sani.
Amma duk baka san su a fuska.
A'a, wa'annan mun san su, wa'annan ne dai ban san su ba. Amma duk kaji ko lokacin da ake tsiyar suna cewa ɗan Asaban Dodo na Kura, duk wa'ansu wallahi talla ba su san su ba. Kwarjini ne kunan da Allah ya ba su. Amma wani in an ce waye ɗan Asaban Dodo bai san shi ba, ko kuma waye na Kura bai san shi ba. Sai dai wannan abu da Allah ya kawo wannan sulhu, mu kuma makaɗa mun fi kowa jin daɗin wannan sulhu.
Za ku shiga ko ina.
Ko yanzu ko ina aka kira ni zan je ba ruwa na.
Ba fargaba. A da an kai kiɗa aka mutu sai dai ka gudu kai ba kenan ka bar gida.
A'a, albashirinka tunda muke kiɗa ko zagin wani ba a taɓa a gunmu. In kuma in gurin ma zai rikice, ubangida na Alhaji kan Sarki Tale, mun taɓa zuwa da mai aikin gayya, za a yi mugun faɗa, huturar ruwa a rana ɗaya zan kunna mata ta kama. Na samu irin kashe a rana biyu ba ta kama ba. Sai aka ce a buga a je a aro mana huturar ɗaya, ubangida na ce a'a. Na zo da kayan sana'a ta yaƙi na haƙura, amma za mu ɗan motsa kaɗan. Kowa ya san za a aikin gayya a kuka uku, ka san kuka uku.
Kuka uku muna da ita da yawa, ta ina kenan?
Ta gama ta wajen su Malam Shehu.
Ka san Malam Shehu Gama kenan.
Kai kai, a to ai su wa'annan su ne iyayen gidanmu damu. Ko goben ka ce ko yanzu in na kaɗa ga taken nan ya san abu ne na ce. Alhaji kan Umar, lokacin Umaru Duna.
Taken Umaru Duna.
Lokacin Umaru Duna wallahi in shi ne ya ce ku ba abu kuka ki bari. Takanin zai sa kokara ya ɗauke shi.
Mani na gandun sarki kenan.
Eh, na kware.
Gajeren sarki.
Eh, kware.
Baushe na Dawanau.
Duk na san su wa'annan.
Da Usaini ba a garin.
Da Usaini jikan Mero. To ka gani kware.
Sun ba kwana.
Na Tumfafi kenan.
Kware.
Na ɗan babu mai kare mai ƙarfi na haihuwa bandurwa.
Bari ka ji taken bari ka ji taken.
Na Umaru mutanen kunya. To amma na ji kana magana Shehun Gama, ya takensa yake muji?
Kogin halari, tuto ta gabar ko ya kashe, kare ya kashe.
Da ya kwanta dama.
Ya ga bai mutu ta kenan.
Kamar wani za mu je ba.
Ko garin gari da nisa da sai gaskiya, wani wuta sai kai bai tura bari toto ba.
Maka more ya kwanta dama. Kiban ɗan Audu ya kwanta dama.
Gaskiya ne. Yanzu akwai su Malam Shehu. Akwai su Malam Shehu.
To, yanzu kuma sai mu ji taken Oga Baushe.
Dogarawa sarki masu rumbun bau, mai na godiyar nan Musa, uban Hassana da Husaina, uban Muhammad da Muhammad kenan kai magana. Yawa, ana riga yi su sallah da walau. Eh.
Sai taken marigayi Lifidi.
Saurayi mai kini bibi wata lanka shedu. Tsohuwa mai kini bibi wata lanka sheduka. Kariya.
Ji taken mafarauta daban-daban, ya kamata ita ma rediyo taken shirin gaishe ku mazaje, ai sai mu ji taken.
A gaishe ku mazaje. A gaishe ku mazaje. A gaishe ku mazaje. Maza maza zakarin kunama idan zamiya ta nisa. Har da yanin sai gaskiya. Sarki.
Badalliya, muna godiya. Sai ka fara taɓa mafarauta ɗaya bayan ɗaya da muke nan yankin Minjibir. Masu sauraro sun ji salon taken wasu daga cikin mafarauta da suke cikin garin Kano da ma wajen Kano. Sai an ji mu gabaki ɗayan mu tare da ni da kai a wannan yanki naku.
To amma kuma ina so ka min ahuwa guda ɗaya. Ina so in zagaya wajen masoyana. Amma fa da yawa za ka iya haƙuri?
To ai in za mu kwana masoyan ba za su ƙare ba, kuma matattun ma ba za su ƙare ba.
Haka ne.
Kuma ga ka ga jama'a a wannan gurin.
To ka san abu ne Abu ne na laifi.
Sai dai ka nemi afuwar masu sauraro da abu da iyayen gidan kuma farauta, wanda aka ji an ambata ya gode, wanda ma bai ji an ambata ba ma ya gode.
Haka ne.
Duba da jama'ar da yawa ko?
Haka ne. To yanzu ɗan taɓa mano na gandun sarki, gajeren sarki da bahago da ɗan jaba.
In dai ka taɓa manu, sai ka taɓo mana Alhaji Sani daga Jaba.
Ai shine gama ai.
Na'am.
Yayyaga. Mara da luguji mai gidan mutanen mara da luguji kenan kai magana. Sabon gida, maza mutanen Gando. Amana da shugaba dan Juma. Magana ta yi kafa ni sau kenan, magana ta yi kafa ni sau. Alherin Allah ya kai ciyaman ɗinmu na gobe idan Allah ya yarda. Alhaji Audu mai katifa. Amana da Bahago sau da dama. Yawa.
Ai baban kuriya ya kwana. Ita ba zai za mu je ba, na Alhaji Sani na gode ma. Yaro ba za ya ɗau yaro ba, ya ba dai mu je goma ba. Wai da ai baban kuriya. Ina shugaban matasa gode.
Wallahi nake gaya ma nadin sa muke zuwa, Alhaji Sani nan sa muke zuwa, mu je mu dawo ai mana shatar arziki. Mata su ba mu kuɗi.
Baka na gode ma.
Mata su ba mu kuɗi, maza ma su ba mu kuɗi.
Baka na gode ma.
Lafiya. Ai shi ne nake gaya ma kamar maza tana ga muzuru ko wani zuwa.
Baka. Muhammad Nasiru. Saboda Muhammad Nasiru.
Da gidan mutanen Fage, Allah ya gafarta masa ya gafarta mana. Eh, na Alhaji Haji. Yawwa, ɗaukar mara sani. Malam Haji mai gidan mutanen Fage.
Malam Hadi Fage.
Akwai babban magajin baba yana nan wallahi kenan. Shi ma mai ƙaunar mu ne, mai ƙaunar sana'a mu ne.
Allah ne ya baka zai
Malam Shamsu, Alaji kan lafaransa ya cika zuwa duniya ya koma. Yi wallahi kenan. Alaji kan dogon gola. Alaji kan Malam Sani mai gidan mutanen Fage.
Ubangiji ya ke gafarta.
Shafi'u, abin da zai ya kamata a yi, ka san yau biki ake a gidan Ali. Kai shekara da tabarki, Shafi'u Gaura, wace yawa da kake yi ne, ko dan Bala ne baya nan, ko Haruna Lawo ne baya nan, ga Dubudi, to ka ji uban gidanka ne Ali, wanzami, ma'aru wanzan uban gidanka. Ga naira, ga adahin hara, to uban gidanka ya karɓe ma tunda ka kasa ihu. Ayi ai gaskiya ne, abin da za a yi kwala yi, a san mutum a kan cinikin sa kan ya bari a san yi dina, ko kasuwa a san dillali. Duka auta mai hannu, aljikan auta mai hannu, aljikan na yabi uban alƙali, aljikan nan cin da magajin Ali, aljikan Alhaji Mansur. Ga shekara da tabarki. Kai!
Zaka ta ni saurara ni ba kyau ba daɗi wallahi. Ni ɗan na gada ne ba ɗan na koya ba wallahi. Allah ya ji kan maza, maza sun faɗi. Allah ya ji kan maza sun faɗi. Allah ya ji kan Mansur dan Bello. Allah ya ji kan Audu Kura.
Ya san malami da gora, kowa ya san shi.
Aljikan mutum na mun jibur.
Malami da gora, kowa ya san shi, kai ya san. Ya wada, ya da Allah. Wallahi, Allah kenan, da na yi biyu ba alƙali yana nan, ko da hawa kullun ajiyar suna nan, ita za ta karɓe wannan ihu.
Alhaji musulmi.
Ai tambarin malami da gora kowa ya sani na ibi uban alƙali mai shawara da ɗan da magajin Ali, mai shawara da Alhaji Mansur, ko daura masa ne Ali ba ma alan ne mu daura masa. Ba ma alan ne mu daura masa, in ba zai iya ba, ba mu ne mu daura masa. Wai ko ya zama kande ne gidan ruwa, ko ya zama kande.
Karatu gidan ku dai gado ne ba, karatu gidan kuma gado ne ba kai. Gaje da ka gama zai gwaba ni, yalo ba za ya daura yalo ba za ya daura ba. Filin gona muke komawa, ba za ka canza hali ba.
Ba kyau ba daɗi wallahi.
To masu sauraro, bayan kun gama jin kirarin Shafi'u, yanzu gashi nan yana taɓo ɗaya daga cikin mafarauta da suka halarci wannan waje.
An yi gudu na ta ni annoba ce yayi. Da wuya sati biyu tsakar dare kai magiya ku cire idan sani kusa na muku. Na ki gudu na sa an gudu, na ki faɗuwa na sa an faɗi. Ni kura uban nan yi ma sai dubu ta taru.
Yaro ba ka bi dama, in ka ba mun ba ka.
Na gaji tambaya. Wai wasu gatari ya zo ga dutse, wace dabi ya zo ga bauna.
Kan shekara ta farki.
Allah bai laka itace gari wallahi.
Yau na bakin boda ba, yaro ba zai ware, yaro ba dai ba zai yaro ba. Yawo na ya ba masa kyauta, bakin boda. Duka hamila ya kwanta dama, mai batali ya gogo ne. Ubangiji ya shekare kowa ba.
Allah a cikin sai lokaci yayi za mu je. Gaya musu da masu aikin da wanda suka zo. Mun gagara sai Allah ya yi wallahi. Allah sai mutum ya faɗi ko kuma ɗan gada ya faɗi.
Idan gada ta kwanta dama, na san rago ba zai ɗauka ba. Sai an yi wawa ake ganewa, ba za ka canza hali ba. Yalo ba za ya ɗau yalo ba sai kare banza. Yau na bakin boda ba, tari ya kwanta dama, lahirar guda gogo ne. Ina bala barci gidan kara, na Muhammadu na ya ba masa kyauta. Allah ji kan ai baballe, ni kan bure mu ya kwanta dama.
Kafin ka mai da wukar taka, za mu tattauna da kai a daidai wannan lokaci. Za mu so mu
Suna na Hassan Jan Gulkura uban da ima.
To, uban Na'ima, na ji kana cewa baka gudu. Kun sa an gudu, amma ba gudu samun dama.
Wallahi ba na gudu ko yanzu. Allah da wahala ƙarfe 1 dare sati 2 da suka wuce.
To me ya faru?
Sun tsara sun doka na ki faɗuwa ne ba.
Karfe 2 daren.
An ce an zo a tafi da ni ko a daura ina, na ce ƙarya kuke, ba ku shirya ba wallahi.
To su waye suka zo ɗaukar naka?
Wallahi ban san su ba, Allah ne ya sani. Na sa sun kudu, na sa sun faɗi ba su ban faɗi ba.
To da wuka suka zo ko da bindiga?
Sun zo da taɓarya, sun zo da wugake, sun buga ba ce ba. An doka da taɓarya ba ce ban faɗi. In ƙarya nake a tambayi makota. Da wuya sha da ƙarfe 1 dare wallahi.
To ba wani laifi ka aikata ba aka zo a
Yo ai laifin me zan aikata? Ni fa malam makaranta ne, na gaji tarbiyya, na gaji tambaya.
Kai mai koyawa ne.
Kuma ni graduate ne, ba jahilin dan siyasa bane. Mun gagare su ne, sai dai su jira sai lokaci yayi.
Kuma ba jahilin mafarauci ba.
Haba dan jarida. Ai jahili baya shugabanci, baya tura.
To ba da ban Na'ima da naji an ambata ba mace ce, da namiji zaka so a
To Na'ima ita ta kawo min taɓarya na jiki namiji ya faɗi.
To ba a shari'a a rediyo, domin wannan ashar ɗin zamu cire shi.
Ya ai wannan kamar karatu ce, in baka iya ba wata rana akwai matsala. Gan da za amfani da wasan gangi ma daban.
To Amma dai ba za a so a ringa yin ashariya ba, tunda rediyo tarbiyya take koyarwa.
Ai na a fili muke. Mu ma muna koyar da tarbiyya, ita ma wannan wata tarbiyya ce in aka yi karo da matsiyata.
Kai matsiyacin ne kenan.
Cikakke dan waye da ban samu ya kama mun ba. Da makwata sun zo da tuni kura ta ci mutum wallahi. Ta sai an taran na yanka tunda ni ba zan yanku ba.
Kai ba za ka yanku ba.
Wallahi ba zan yanku ba. Kaga alama zan yanku ne.
Kai tauri ya ratsa ka kenan.
Ni turmi nake na dafa wallahi. Sarrafa wallahi.
To mun gode.
Wallahi.
Ga mu ga nan jarida gidan rediyon Kano da zau gaba. Munafiki ba zai lega ku ba, gidan rediyon Kano muke gomawa ba.
Allah wallahi.
Nuna
Mu muke so ai muke so bai yanzu ga ni ga sarka.
Ga mu ga yan gidan rediyon Kano sun sauka ba. Yaro ba zai ware ba, uban yaro ma ba zai ɗauka ba.
Ba ma kada da asiri wallahi gaskiya yaro kun da yanzu tafi ne mutan baya ko yanzu.
Yaro zo ka bi dama. Ga ba gun ba ka gane ba. Da dan bala ko na gode ba ba za ka canza hali ba.
Allah ji kan bari, Allah ji kan mutu sarkin noma, Allah ji kan ado komo da ko yanzu. Allah ji kan sana kura ko yanzu.
Yanzu ba an daina dukan aiko maza ba.
Wallahi tallahi ko yanzu.
Ko ma aiko dai ko ne ba.
Ko yanzu na
Yanzu tuwo ya huce. Kiyo ga ta kuma ma. Yawa. Kwariya da nisan kiyo ga ta kuma ma. Mai gidan mutan Samauna. Mai gidan mutan Samauna. Samarin mato. Samarin mato.
To za mu so mu ji sunanka.
Idan ran mai ba sai mu gane ko ba ma sawara. Mu wallahi yanzu mu muke sa da ki maza, mu ke da kuma maza. Suna Abdulrashid Ibrahim mun jubur mai in kiya Audu ruwa ba ke kira na. Ruwa ba eh.
Na ji kaga ka ɗauko wata kwalaba ka buga a kanka, wace irin kwalaba ce?
Wannan kuma da yake ba ko ne yake buga ta ba wallahi. Wallahi tallahi na buzin gaske.
To amma 'yan kallo sai suke cewa wai kamar wata marmara kasa a kanka sai ka buga akan marmara.
To ai kuma mace na ga ai fa ba inda to kan wannan kan. Domin tambaya ba ƙarya ba cewa.
Ka kai kimanin shekara nawa a cikin wannan harka ta farauta?
Ai wannan shekara ni na tsaye kamar shekara 25 na wannan harka.
Ina da Ina da ina da ina aka taka da kai?
Ina yaro na. Ai mun taka daji jawa ai. Mun taka daji jawa ai. Ina ga maka wannan.
Kamar ina da ina?
Mun je ƙyale dan mun taka dajin Jigawa.
Da kai da su a kuka?
Akwai abokina magajiyar lu. Shine abokin tafiya. Wannan shi kadai ke zuwa kan daga kamar 100 tafi kudu farauta. Ya kamo ƙauna, ya kamo zaki.
To kai me yasa ba za ka bi shi kuɗin ba?
Mu yanzu yara da suka fara wanda yanzu muka dan fara yin sai akan harka. Amma har yanzu muka tunzura.
Kai a matsayinka na matashi ina za ka ce wani yara sun ma yawa?
Ba mu da sauƙi. Ba haka ba ne ba, akwai lissafin da ake a rayuwa ne. Shi yasa ka ka faɗa maka wannan.
To muna godiya, kun tara mafarauta da yawa a wannan.
Wallahi tallahi mun daga sanan daban-daban.
To mun
A nan kuna akwai wanda ma ka taɓa yi bata zai a gurin nan. Da akwai su ka. Ga Musa Umar Audu can uban gidana ne shi ma ya zo.
Allah ji kan nuna na san bauna. Ga muka yan gidan rediyon Kano sun zau gaba. Muna bugi ba zai lega ba. Gidan rediyon Kano muke gobawa. Allah ne ya ba ku zai galaba ba za ka canza. In sani gwangwazo kima kwamun gode mar gidan rediyon Kano muke gomawa.
A gaida ƙungiyar gaishe kuma zaje. A gaida ƙungiyar gaishe kuma zaje.
Ni kai da kare sarki mato, ni kai da kare sarki mato. Ni miski ne ma na
Shuri sakiya da jela akwai daɗi.
Ni kai da kare sarki mato, ni bi da ban fama, ni kire bakin buri sai arna, ni kudu.
Ina mato ya kwana.
Lafiya lau wallahi.
Alheri ya kai mato mai
Lafiya lau duna.
Auna za mu je ba.
Alheri Allah ya kai mato mai gidan mutan Samauna.
Allah ji kan duna na san bauna.
Allah ji kan duna Samauna.
Ina Isa duna ya kwana.
Isa duna ya kwana.
Da na gode ma. Walawa mu je gomawa ba za ka shan
Mun ci kai babu hayaki. Kakalan fada ka ba ta shi auduga. Kare da zabira kura ta zo aski. Da gidan mutan wasai. Audu na wasai Allah ya ji kan maza. Audu kura Allah ya gafarta masa.
Binni taka ƙauye taka. Abdul Kadir na Gwangwazo. Binni ta zo. Alajikan Hajiya yo, alajikan na gaje shingen binni. Abdul Kadir baya mai goya marayu. Ubanmu maganin kukan mu shadda sai afka da mai nawa. Gishiri mai gyara miyar yan binni, gishiri mai gyara miyar yan ƙauye. Yaro baya na babba ya daɗe ko bai mace ba zai lalace. Ga mu gidan mama Almanjo mun jibir gidan Alajikan Badayi na mun jibir. Ina abba mun gara alƙiyamar shanu kwatan jini jigawan nama. Ina mamma Nura baban buzu. Abdul Qadir baya mai goya marayu. Yaro baya ware ko ya ware zai koma gidansu. Baya mai goya marayu. Sai da baban Ado Alaji kan baleri mai gida san bauna. Ina Audu fari, ina Awwal mai nama. Sai da baban Ado ga mu ga Lami da mai gidan mai unguwa da mutane, mai unguwa da mutane, baya mai goya marayu. Ba ta je mu ba ba ta kunkuru, sai an hada da karo da bagaruwa. Don Allah ba ga Musa na ɗan Mado.
Allah ka ji kan mazanji ya san ta fura mu Allah. Ga mai ta kawai ‘yan mata mai sa ɗin guran kan yashi mai ta faɗi ba da iyakar gona. Jiya da kare ya warke, idan akuya a ta sai wuka aka mai ta maula babar rausa mai kokara ta dukan baban wani mama. A sha ruwa a koma jeji, wani ya sha ruwa ba da yi koma ba, ga gangar tafiya rana ko a ibi kula na jisha. Da ka ji tambura sai fada kawo sai gidan mu ɗauka shi ne. Abdulkadir na Gwangwazo, bishiri mai gyara miyar yan birni, gishiri mai gyara miyar ɗan ƙauye, ga uba mu maganin ku, tsoho mai daka wa yara kashi. Mai unguwa da mutane ba ta je mu ba fata kunkuru sai an haɗa da ƙaro da bagaruwa. Ga Musa wa auzanin mutan ƴar malu, Allahu akbar, garin neman suna, yaro idan bata. Fare ta na bawa mai jan doki, ina Umaru na garewa, ina Malam Umaru na ƙala mijin mai gida, ina Malam Umaru mai gidan mutanen ina Shehu zai ci baban kaza, ina Shehu mai gidan mutanen gama. Alaji kan Haji Jibo ya tafi ramu Allah sai alahira mun salika mun. Alaji kan dace na makau mai rintumo kanan Fir'auna ya tafi ramu Allah sai alahira mun salika mun. Ina mu gyamba baban kariya, ina mani mai gida gandu, ina Alhaji Sani mai gidan mutanen Jaba, na Ida Dogo mai gidan mutanen Alfa, ina Uda mai jeji ya kwana, ina faɗan kwara mai gida a gayawa, da sa raba aban ƙwallo ga dawa ga jeji mijin aure na, ina Adu'a mai jeji, ina hira ba aban ni ga naje gurin sai mun kyauta, ina ne amu baban abba, Allah ka ji kan buɗe mu dan mai koko, Allah ka ji kan dawa baban la ta fura mun Allah, ina yau na bakin boda, shirin gashe ku barajen buni, shirin gashe ku barajen ƙauye ko sun kyabare sun yadda, Allah ka ji kan jeji na ɗaure tsohuwar kura, ina dawa ma jabu, ina ma Allah dan kunta daga da an gwamfadi bai kokara ta dukan baban wani, ina taban kanan dan jimai sarki uban sa Haruna, ina gandu na zan baban Zainab mai arzikin da Allah mai so na Maharabi mai jeji, ina da gashi mai jeji na Musa baban Musa mai arzikin da Allah ke so. Allahu akbar sarki, ina da wani ga ya kwana na je gurin sai mai kyauta ya kula da ni kamar kwanzami. Ina baki baban nana, ina baki baban nana mai kokara ta dukan baban wani karka sai idan wata rana. Wallahi karka bari idan wata rana ka bar gani ka ba da na bara dan wata rana ga ya ta ɗaya na kwara gida gida ta kan komawa. Kai! Ina tuna yara baban buzu, Alaji kan na zake mai kare a ta fura mun Allah sai alahira mun sati. Alaji kan na azaban yahu mai jeji, garme ya ta fura mun Allah sai alahira mun sati. Allah ka ji kan mamala a wani sadu ya ta fura mun Allah. Alaji kan talliya mai jeji, dalla ya ta fura mun Allah sai alahira mun sati. Ina kada da amaruwa ba gida mutan daurawa. Ina kama da baushe ina je gurin sai mun kyauta. Allah ka ji kan kwalliya a da ƴan mata ta fura mun Allah. Ina wani dogo mutum a nan baita mai arzikin da Allah ke so na kura, ina malam mai arzikin da Allah ke so ya bani kuɗi ya bani ayar Allah dan kuɗin ba zai yi kitara ba. Ina boka mai gidan mutanen wasai, ina da ina bin ƙara alƙiyama sha, ina ofisa kutan sullubawa. Allah ka asharu ɗan gambo zage zana tuna ma ina na zifu na so ya kwa Allah ka ji kan isu wallahi ya tafi mun Allah. Shirin gashe ku bara a jan buni, shirin gashe ku bara a jan ƙauye ko sun kyabare sun yadda Abdul Qadir na Gwangwazo. Binni ta zo ƙauyen ta zo. Alaji kan na gaje shin jan buni a tafi mu Allah sai alahira mun sa duka muje. Ga mu gidan Mama Almanjo mun jibir ta yari wa kowa sarki Alaji kan gwada ya tafi mu Allah sai alahira mun sa duka muje. Kai.
Ina akwai kakana sai dai garin da ba a sana. Mai ta na gode ma, ina malam gobe kwaf ɗaya. Za mu zagaya za na tuna ma na malam ana ta mai gidan mutanen can Allah ka ji kana ladi ɗan isi aku ya tafi ramun Allah. Maza ina Alhaji ya yi mijin aure na na unguwa uku na magaji baban zila mai arziki da Allah ke dubu. Ina mama huɗu kiyashi mai gida a kure ƙyan sani. Ina Daudu gala adiba Daudu na indo a ibe hali ba zai. Allahu akbar. Abdul Qadir na gwangwazo shirin gaje kuma rajan irin gaje kuma rajan ƙauye. Wasu ya bari sun yadda. Saka dare maretan kura makawo. Kai.
A hajini a cika shi.
To Allah ina malam Amadu. Ke tauba kwana tere. Ba ka zan baɗi ba shashari. Mai unguwa. Ina dogon baushe. Shawara Musa ba auzai muta yan wani. Fara tanin na mawa mai jan doki. Murtali ta barke shanu kowa abi ka zai kwanje ni. Ai kudu ai arewa sai da kowa. Ban dala an taje sai dan muzuta. Mai unguwa. Kai.
Allah duka uba da ladu tamburawa.
Ba kyau ba daɗi. Duba ka gani. Duba ka gani mato. Ni amanar sarki. Ni ɗan gata a gida, ni ɗan gata a dawa. Ni ɗan gata a gida, ni ɗan gata a dawa. Ni amanar sarakuna.
Allah uba ladiya gwanin da dama ya tamburawa.
Ni amanar sarakuna ba sarki da sarkin daji.
Kaura kula ya gwanin da dama. Bar azan baya nan ba.
Ni a jiya sarki Ada. Ni a jiya man nasi. Ba kyau ba daɗi.
Gallabudin da logo gobe.
Kai ka taɓa ma zuwa ku.
A dama ya gwanin da dama.
Allah dukansa. Ya riga mu gidan gaskiya sai mun zo.
Sarki da yin na ya gwanin da dama. Sarki za mu je.
Kai mai gangi, kai mai gangi. Kai kira mun amsa. Kira dubu amsa dubu mai ganga. Kira dubu amsa dubu mai ganga.
Kuri wa mai gangin
Gindin garu. Ni amana ya una gindin garu. Yawu ya ce ni komai ba komai, ni amana sarki na gani ga sarki na wallahi.
Ni sarki a gida, ni sarki a dawa.
Haka yake.
Ni amana tauri, ni amana yan tauri. Wallahi ni ake wa gayya ake gudu ake bari na gurin.
Ya ga tamburawa.
Allah ya ji kan maza. Haji wala ya kwanta dama.
Ina jibiru sai bishi baya nan.
Ina jibirin mai bishi. Ni baba da magajin baba.
Haka yake.
Ni amana mutanen kura. Ni da tambura ba daɗi.
Ko sun girma bare sun yadda.
Mu da tambura ba daɗi ko ai ba mu amana mu bashi. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Ko yau na mutu billahi allazi ƙarfe ya ƙarfi haka kabari na wallahi.
Gaskiya ne.
Mu za mu je lahira da tauri wallahi.
To, za mu so mu ji suna.
Sunana Alasan Sarkin Magani.
Daga ina ka zo?
Tamburawa, Dawakin Kudu Local Government.
Na'am.
Ɗaga Kaile, Galadiman Daji.
Na'am, na ji kana maganar ko kabarinka aka sa ƙarfe ba zai kama ba, to me yasa?
Wallahi taurin ba wai shi ne ba. Bayan wannan muka gada, akan wannan Allah kuma yake ba mu na musamman. Domin muna da mutane masu kawo mana maganin. Wannan mu kuma muka san su, ba mutane da yi wannan ake gani da ido ba.
To fa ka san in ka koma ga Allah subhanahu wataala, tauri ya riga ya kare a gurin ka, kuma ka ce kabarinka ba zai haƙu da ƙarfe ba. Na ga kayi wani irin wasa wanda ban taɓa ganin mafarauta sun yi ba. Wani irin wasa ne wannan kai?
Wannan wasan wasu suna cewa ba maganin dutse ko maganin hoge ko maganin mara. Na duba garin da na higo ban ga duwatsu ba, da dutsen zan fasa a gaban mutane. Sai na ga he kasa na ce to a miƙon bulo mai kwari. Saboda komai mu muna da tambaya gare shi. Duk abin da muka rasa in Allah da cikin hukuncin Allah wallahi ruhani zai ba mu.
Wato idan na fahimce ka, kai kana ta'ammali da aljanu kenan.
Muna ta'amali da rufani, ba na ba amali da aljanu, amma ina ta'amali da rufani.
To da ruhani da aljanu ba ƴan uwan
Akwai bambanci, hi rufani malami ne, aljani kuma shedani ne. Dukkan su ba wanda bana gani da ido na wallahi sun matallashi.
Ai kuma a mafarauta akwai aljanun ma, akwai shaidanin kuma.
Duk na san su, na gaya maka aljanun wallahi sun matallahi da ido na nake ganin su kamar yadda nake ganin ka. Allah ya lamunce mu.
To me zaka iya cewa da mafarauta don ci gaba da zaman lafiya?
To, ni yanzu abin da zan ce da yan uwana mafarauta, Allah ya saka wa sarkin Kano da alkhairi. Da can tun muna gudu a ɓoye ma riga kara, har muka yi ƙarfin da mu kuma mu yanzu ga sarkin Kano ya shiryar da mu. A iya fahimtar sa ya ce wannan faɗa ne akan kafirci. Sai ya ce ya bari, sai muka karɓi sulhu.
A yanzu mu mun tuba da sunan da saran wani kato wanda ba ya zo ya sare mu ba. Mai da sarkin Kano ya haramta mana. Kuma tauri ni na yi alƙawari duk wanda ya ce zai ci tauri dan ya taimaka wa addini ba dan ya sare dan uwansa musulmi ba, wallahi zan ba shi magani kyauta kowanne iri yake so. Ba na buƙata ko kobansa.
To ni gashi ni ban ci taurin ba, kuma ina gabatar da wannan shiri a cikin mafarauta, kuma wanka da sabulu ya ɓata ni, ya kenan?
A ai mu ma da haka muke, amma in mutum ce ya zama namiji, shi namiji ai neman sa ake yi, namijin ya ga dama sai sa dan kwali, amma namiji ya ga dama sai sa warki. To duk wani namiji da yake so ya zama shi namiji ne, in ya nema sai ya samu.
To mun gode ma da a baya masu sauraro sun ji kirarin ka, kuma a daidai wannan lokaci za mu tattauna da kai.
Na'am.
Menene sunanka?
Sunana Awwalu, ana ce mun Awwalu Dangote, Bunkure.
Na'am.
Yawwa.
Na ji kana kirari kana ambatar Sarki Adam Bunkure.
Na'am.
Wanda kuma Sarki Adam ya zo cikin wannan shiri na gaishe kuma zaje.
Gaskiya ne.
Kuma kai ma yau kaka a cikin wannan shiri ana tattauna da kai. Ko muke nan yankin Minjibir, ya kaji a ranka?
Gaskiya alhamdulillah, kuma kowancan satin da kuka yi wani shiri a ɓangaren Zaria har aka gama ina ji a rediyo a kunne na.
Na'am.
Har aka gama shi. Kuma Sarki Adam shine sarkin Bunkure na mafarauta. Kuma mu muna biyayya a bayan sarakuna. Saboda me shi shugaba ina da muhimmanci a tsarin tafiya. In aka ce ka yi ka yi, in aka ce ka bari ka bari, shine jagoranci. Lallai Sarki Adam shine sarki. Kuma akwai manya na, Malam Alasa shine amini na, sarki na, bani da uban gidan da wuce Sarki Alasa. Sai wanda suke goya ma baya kamar irin su Man Nasi, su Ya'u na gindin garu, su Musa Madugu shine dan gidan Audu na Jego, Allah ya ji kan Audu na Jego. To waɗannan su ne manyan mu.
To muna godiya da jama'a da yawa a wannan.
To Allah ya saka da
Allah ne da saka Abdulkadir Gwangwazo. Ko yau ko yanzu wallahi. Ai yawan rai wallahi sai kare. Wallahi ni aje mai fa wallahi ko yau wallahi.
Ina Abdullahi. Ina Audu naka.
Wallahi wallahi Allah wada kai ka sani wallahi ba sai na gaya ma ba wallahi. Ko yau ko yanzu Wallahi wata zuwa nake sa Abdulkadir ma je gidan mu wallahi.
Alo bagwalawa.
Wallahi Allah. Ko yanzu na abokan tafiya. Sai na dai na Musa ba auzini. Sai na dai na malu na gandun sarki. Sai na ce na to na kai Allah ji kan maza sun faɗi. Allah ji kan libuni na da can. Allah saka libuni na yanzu. Ga mu ga abokan tafiya wallahi, ga Nura Bulle can wallahi babu ra wallahi. Ko yau ko yanzu wallahi su ne abokan tafiya wallahi.
Mai gari kai dai ba bakon wannan shiri na
Wannan haka yake, wannan haka yake.
Mun haɗu da kai a Bagwala da kuma gidan Umar.
Ya wuce wai, ya wuce wai.
Kuma yau
Yau kuma gani a Minjibir.
Ya ka ga yanayin taron ne?
Wallahi alhamdulillah Abdulkadir Gwangwazo. Abdulkadir Gwangwazo. Ubangiji Allah ya kara ma yawan rai dan arzikin Annabi da Alqur'ani. Mu ta turawa ana turawa da mu. Ubangiji Allah ya kara ma yawan rai dan arzikin Annabi da Alqur'ani. Abdulkadir Gwangwazo, rannan wannan taro da kasa. Wallahi wallahi ana yin magana mutum ya fi 100 wanda ya yi mun waya. Da wallahi Allah bai mun jiga a gidan rediyo nace wallahi na gode. Allah saka da alheri.
Yau ma gashi ana
Yau kuma ga yau ma ana kuma jina. Na gode, na gode Abdulkadir Gwangwazo, kai ma Allah ya ma albarka. Ubangiji Allah ya ƙara yawan rai dan arzikin Annabi da Alqur'ani. Kuma mutanen mu ƴan tauri dan Allah dan Annabi abinda zan ƙara gaya mana dan Allah dan Annabi mu yi biyayya, mu dinga yin biyayya. Saboda halin rayuwa dole wani daman da ka gani ka san ya fi ka wallahi. Allah ya ƙara sutura. Na gode, na gode, Allah ya ƙara sutura. Allah ya ƙara yawan rai dan arzikin Annabi da Alqur'ani. Na gode, na gode.
Yana taɓo sarkin dawa Babura wato Nura Bulle.
Ni kada ba fama, ni kada ba fama.
Za mu je ba.
Ni amaguwa sai tarbe. Ni kukurgu mai da
Gode ma.
Gwanin gida gwanin banza.
Umar mai da agogo ba.
Duka suke suna ta da ƙasa. Duka nake ina ta da wuta. Ina da gome in ta da hayaki. Na ji kira na ansa. Wai Umar ne ke kiya ko da Asabe. Na saba yaro bai saba ba. Ni ba kwan ɗan ba, ni ba hawan ina kuma gama. Ni ba kwan shehu ina koma gama. Ni ba kwan shehu zati ina kuma tukuntawa.
Gana ya ga Kaura.
Mutuwa ta mana gangaci, muna zuwa sai yauci. Yaro a wallahi kunu ya sanyi, kowa sai ya tsaya hannu.
Dai za mu je ba.
Wallahi ko duk ana yi, kowa san kowa wallahi.
Gidan ka da na Malikawa. Lubudi tun jani dai baya nan ba.
Mu kashe ruwa mu kare ruwa wallahi.
To masu sauraro, bayan kun ji kirarin wato sarkin dawa Babura, wato Nura Bille, wanda shi ma ba bakon wannan shiri bane ba, domin wannan shiri tsawon sama da shekara 5 ya je gidansa. Kuma mun tattauna da shi a gidan Malam Umaru mutanen Kunya da sauran gurare daban-daban da muke haɗuwa da shi. Ya kaga yanayin wannan taro da yake tafiya?
To alhamdulillah, alhamdulillah, Abdulkadir Karo ya yi, domin yaran nan an yi makara shi ma daidai gwargwado. Saboda ya gayyaci mutane kuma mutane sun ansa gayyata, kowa ya samu halartar zuwa, wanda bai samu halartar zuwa ba kuma zai addu'a Allah ya kunta. Muna kira ne ga mafarautanmu da makaɗa da dukkan wanda ya halarci gurin, Allah kare, Allah kai kowa gidansa lafiya. To alhamdulillah, wannan shiri na A Gaishe Ku Mazaje gaskiya yakan ba da gudunmuwa, kuma akan samu ci gaba ta fanni daban-daban, ta fannin mafarauta da fannin makaɗa baki ɗayansa, domin abubuwa da ake an samu ci gaba. Kowa yakan bi ƴan uwansa sawu da kafa, yara kuma sukan bi manya sawu da kafa, akan samu ci gaba. Kuma su ma masu gidajen gidajen nan, Abdulkadir Gwangwazo, ka ba da gudunmuwa a harkar nan, kuma kana ba da gudunmuwa ba ka iya kai. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah saka da alheri.
Wadalliya ya kai juyo kan mai gayya mai aiki, wato Abdullahi uban taro uban gayya, wanda shi ya haɗa waɗannan mafarauta na birni da na ƙauye da suka zo wannan taro. Ga shi nan mafarauta ɗaya bayan ɗaya sai kari suke kawo masa, suna kawo dafi, har da 'ya'yansa ma. Ga wani yaro nan da doguwar wuƙa wajen kamu 2.5 yana yankawa, ya zo yana dafawa Abdullahi. Wannan yaro za mu iya cewa ɗan gidansa ne ko ba ɗan gidansa ba ne, to za mu tambaye shi. Menene sunanka?
Umar.
Buɗe bakinka sosai.
Umar.
Wane ne babanka?
Ali.
Wato Ali ne mahaifinka, shine mai gayya mai aiki. Me kake yankawa?
Wuka.
Wuka, me yasa kake yanka? Baka jin tsoro?
Eh.
Me yasa kake yanka?
An bani magani.
An baka magani?
Eh.
To gashi na ga wannan wukar ta kusan yin ka a tsaye. Kana yanka, baka ji tsoro ba wajen yanka ba?
Eh.
Ya kake ji a ranka a gidan rediyo ana tattaunawa da kai?
Ina jin daɗi ana tattaunawa da ni.
To mun gode. Gashi nan ya zaro wuka yana ta bawa yara suna yankawa, yana dafa su. Ga su nan yara sai yanka wuka suke a kuncin su. Eh.
Ah! As-salatu ya ibadallahi, malam ya zo, sallah ta zo, kowa jinkiri ya ta ana yi. Bai sai an saba, ko an saba sai an daure. Ni amana sarakan teci. Ni amana sarakan teci. Ni amana sarki Nura ina kuma Babura. Ko yanzu. Ni amana sarki Alhassan ina koma Tamburawa. Ni amana Umar da Umaru. Ni kwariya baki abokin burmi sai na ce ina dan mala mai nama. Ni kwariya ce baki abokin burmi sai na ce ina Sunusu mai tantan. Ni kwariya ce baki abokin burmi sai na ce ina nawo. Wai da wani ake nema na? Ta samu na ake nema na? Ni sarki a gida, ni sarki a dawa. Ni maganin sarakan teci. Ni na iya, ni na hana yaro iya, ni na roman yaro. Ni fale fale mugun tafki, yaro na ganin ka dan rokan cishi. Kowa sabon dabi ya zo ga bauna. Ni yanzu yanzu ba da wuya ba. Ni kusa kusa mai kamar an kama.
Wallahi tallahi ya iya.
Aliko ya kama shingawa. Dindamna. Wanda ke ta garkuwa. Wanda ke ta garkuwa dutse. Wala idan da ya ji. Wala bakin da ya bari. Halikum alkawas. Ka ce
Yan Kano mu je komawa fa.
Na gwagwazo mai jama'a.
Na buge ba zai lega ta ba fa. Inda gidan rediyon Kano sai kuma da mama gobe. Gidan rediyon Kano mu je koma.
A huce, a huce. Oga Ali mai jama'a. Likita bokan Turai, soki lafiya a biya ka. Ko kalfasu. Ma'aikatan lafiya, godiya muke da arzikin. Ga ga gidan rediyo Kano. Ga ku ga gidan rediyo Kano. Mun ji daɗi da zuwanku. Ma'aikatan gidan rediyo Kano, mun ji daɗi da zuwanku. Ku yaɗa duniya ta san mu.
To masu sauraro, bayan kun gama jin kirarin mai gayya mai aiki, wato Ali, wanda shi ya tara waɗannan mafarauta na birni da na ƙauye, matasan mafarauta da manyan mafarauta, domin wasu mafarautan sun zo tun safe kuma sun tafi duba da sha'anonin da yawa. Ali, da farko me za ka iya gaya masu sauraro ka ga yadda wannan taro naka yake tafiya?
Assalamu a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sai dai ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ba abin nan sai da jama'a, sai dai ce na ina godiya, ina godiya, Allah ya saka kowa da alkhairi. Da kowa ya zo gurin nan lafiya, Ubangiji Allah mai da shi gidansa lafiya. Kuma na ji daɗi da wannan taro, Ubangiji Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Duk wanda ya halarci wannan guri ina masa godiya, ina masa fatan alkhairi, kuma ina daɗa gode masa.
Kuma za mu iya cewa ka ciri tuta ta sanadiyar ka ne wannan shiri ya fara shigowa wannan yanki naku.
To alhamdulillah, na gode wa Allah tunda wannan abin da ya fazo wannan yanki na mutum sanadiyya ta ya zo wannan yanki. To ina wa Allah godiya, ina sa kuma ba farko ba kenan kuma ba ƙarshe kenan ba. Ina san duk sai da za a yi wata sabga, to Allah Ubangiji ya sa Abdulkadir gidan rediyo ya sake zuwa domin ɗaukar saƙonni ya ba da al'umma mutane.
To ya kake ji kake sauraron taron wasu mafarautan, yau kuma gashi kai naka ake ɗauka?
Wallahi na ji daɗi, kuma nasu ma ina jin daɗi, kuma sai dai ra'in gayya ce ba za ta kai mu ba. Ba ta kai mu ba, amma ina jin daɗi kuma na ji daɗi, kuma Allah ya saka kowa da alkhairi. Kuma muna murna da wannan abubuwa da ake yi. Allah ya saka da alkhairi.
Me za ka iya cewa da mafarauta don ci gaba da zaman lafiya?
A wannan zaman lafiya fa yayi, domin to ya wuce kowa ya sa hannunsa. Ba dan to ya wuce ba dama ba abin da ya fi zaman lafiya daɗi. Muna addu'a cewa Allah Ubangiji ya dore mana da wannan zaman lafiya, kuma wanda suka asasa wannan zaman lafiya irin su Lifidi, Sarkin Kano da sauran masarauta, to Ubangiji Allah Ubangiji ya kai har rahama kabarin su. Allah ya sa can tafuna.
To Ali, ka kai kimanin shekara nawa a cikin wannan harka ta farauta, ko shin ma gadon ta kai ne ko haye kai mata?
Alhamdulillah, wannan farauta, wannan harka na fi shekara 30 ina yin ta, kuma gada ne. Wannan sabu gadatta ne, gadatta ne a gurin kakanni na guda biyu. Ɗaya kaka ne na wajen uwa, ɗaya kuma kaka ne na wajen uba. To don haka a gurin su na gada wannan sabga, kuma ina alfahari da ita domin ni ma ga 'ya'yana nan suna yi.
Na ga ka ɗau wuƙa ka ba su suna yankawa yara.
‘Ya'yana ne sun gada kuma suna yi, kuma kan yi suke Abdulkadir, kuma za su fasa ba har abada in Allah ya yarda.
Na'am, to ya kake iya haɗa aikinka da farauta a matsayinka na jami'in lafiya?
To ai kowanne ya zo yi ake mu ɗauki lokaci mu tafi domin mu je wancan farauta, ita dan ta motsa ba a fasawa yi an yi. To wannan aiki kuma lokaci ne da shi, ita kuma farauta lokaci ce da ita, ba ya wuce sati sati 2 za a je a yau sati 3 a dawo. Ni ko aiki na dindindin ne.
Na'am, farautar ka ina tafi karkata?
Na je Nijar, na je Lokoja, na je Aboda, na je Abosha, na je Ayangwa, duk wannan gurin na taka, na je Abuja. Wannan gurin da ka gani jin na je farauta.
Na'am, to ya kake ganin, na ji ka ambaci Nijar.
Eh.
Ya kake ganin bambancin farautar ƙasar Nijar da tamu ta Najeriya?
A tamu ta su tafi tamu tsari, domin su komai za su yi a bisa ka'ida suke yi. Kuma tare da mafarauta za a je a yi, sai an je gidan sarakan jeji an zauna an yi abin da ya kamata, sannan za a tafi jeji, kuma cikin ni'ima Allah za a je a kama duk abin da ya kamata, kuma za a da cikin hukuncin Allah.
To a ƙarshe me za a iya cewa da gidan rediyo Kano da ya ware wannan shiri ake yi?
A muna godiya kuma ya hasasa wannan shirin da gidan rediyo ya muna masa addu'a Ubangiji Allah ya sa ya ci gaba ya dore, ko ba ma son wannan abun ya kare, so muke kullum a ci gaba da inganta shi ya samu kuma ci gaba da ya wuce wannan insha Allah. Muna alfahari da wannan.
To muna godiya.
Madalla.
To bayan kun ji wato tattaunawa da muka yi da uban gayya wato Ali, akwai ɗaya da kai cikin wannan guri da shi ma yake ba da gudunmowa wajen gudanar da wannan taro kuma a yi lafiya a gama lafiya. Mai sauraro zai so ya ji sunan.
Salamu alaikum, sunana Anas Rabi'u Ruwaya cikin tashar Minjibir.
Na'am Anas, ya kaga yanayin taron nan yadda yake tafiya?
A taro alhamdulillah, alhamdulillah, mun yi wa Allah godiya, jama'a sun ba mu haɗin kai, ana wasa lafiya, kuma in Allah da muna fatan za ta yi lafiya, don haka alhamdulillah ba abin da za mu ce da Allah.
To kai ma ya kaji a ranka yau ana tattauna da kai a gidan rediyo?
A gaskiya na ji daɗi kuma na yi farin ciki tunda ban taɓa wannan rana ba da taɓa zuwa ba sai yau, don haka ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Na'am, me za ka iya cewa da 'yan uwa matasa don ci gaba da zaman lafiya?
Eh, kuma ina jan hankalin kowa da bin na gaba da kuma kowa yana roƙon da bin na gaba da kuma dai abin nan dai.
A zauna lafiya ko?
A zauna lafiya a nan.
To mun gode malam.
Na gode, na gode.
Allah ka ji kan Ladi ɗan Sai akuya ta fura mun Allah. Wayo mala al'asa mai gida a tambura wa guni. Magaji dan magajin aska. Magaji dan magajin aska, aska da tausayi ko babu mijin aure na. Ina aminin maskili ya kwana. Wayo mal arzikin da Allah ke so. Ina dan Ladi bari a dawaki na Malam Haruna mai arzikin da Allah ke so. Ina sarauniya ta kwana, ina wakili ya sarauniya. Ina mama Idi mai gida a ɗan masarki na juna. Ina Haji Bauje mai gida a dawa na Allah ka ji izo sallah ya tabura mun Allah. Allah ji kan ado kura ya tabura mun Allah sai alahira mun sadu. Na baba tari ga dan da duniya kai ya je magana ji ko na jira an ku da zancen jirgi. Allahu akbar mama ina dan jini mutan da wano ina na bin ibaban yaki ina malamai gida a baka da wasu Allahu akbar na abu mai jeji ina gade da baban Isa mai gida a baka dawa. Allah ji kan Usaini din ba ya tabura mu Allah sarki baban Bello ya tabura mu Allah. Ina bar baban Jana Allah ji kan Bala da ya tabura mu sai alahira kan mu je. Ina hayo mai rausu mutan aure na. Ina Usaini ji kan mai ina Usaini na sarki ina ma ni dan gajeren sarki. Ina hayo irin gidan wanza mai. Kullu nafsin za'iqatul mauti al-mautu wajiran asababu kasira abun kaza na kani Allah ka ji kan mazanci ya tsinta fura mun Allah. Allah ji kan naga ajalin gambuni ya ta fura mun Allah ka ji kan ajiya ya ta fura mun Allah. Shirin gaje kuma da ajan buni shirin gaje kuma da ajan kauye ko sun ya bare sun yadda. Kauna tari ya sake ku yi tari ku kwana a bakin gona. Bakin noma ana gani kan barka mijin aure na. Ina amanja baban kuka na bar uban alin mijin aure na. Hai! Gangan Malam Shehu mai gida a gama. Allah jikan dan yalo mai kwari. Ina mai bara baki Allah jikan na iya sarkin noma. Ina Mamman Rabi Sandi mai gida a gaya ba. Ina Masi Oko ina Bashar Jikan Dela. Ina Mamman Babba. Ina Nasara baban ƙwallo. Ina Sarki Bello ina Komanda MB mai tabkakiya. Ina Isiyana Aljani abokin shaidan. Ina Doro baban Raga ina Dauda. Ina Mama Wani Tabarau. Mamman. Hai. Yana tuna ma baya. Allah ka ji kan mure maɗa mai koko ya ta fura mun Allah. Allah ka ji kan da baban la ya ta fura mun Allah. Ina an soja mijin aure na, soja baban ayi. Ina Alhaji Ola Karo ya kwana Allah ka ji kan mi ko tsara ya ta fura mun Allah. Allah ji kan aure ya da baban su nusa ya ta fura mun Allah. Ina maman jiyali ya kwana. Allahu akbar mama. A sha ruwa a koma jeji, wani ya sha ruwan ba zai koma ba.
To duba da yanayin lokaci a nan muka kawo ga ƙarshen wannan shiri na gaishe kuma mazaje. Yanzu haka a madadin ɗan uwa abokin aiki da ya sada ni da ku a nan tashar mu ta ɗaya mun tara Abubakar Fage da kuma Salisu Hassan Gama da ke tashar mu ta Kano FM a madadin mai kula da shirin shugaban sashen shirye-shirye Nuhu Gudaji. Sunana Abdulkadir Salisu Gwangwazo nake cewa mu kwana lafiya.